Yasa yan uwa, aure ba abun wasa bane, aure ba abun wasa bane. Yana daga cikin abin da ke jawo bala'i a ƙasa yaɗa sirrin iyali. Yana jawo mummunan masauki a wurin Allah. Allah ka kare mu. Hadisi ya tabbata a cikin Musnad na Imam Ahmad, hadisi na 27583, an Asma'u binti Yazid, daga Asma'u yar Yazidu, annaha kanat inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama war rijalu wan nisa'u qu'udun indahu. Ita Asma'u binti Yazidu ta kasance wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga maza ga mata ana zaune a majalisar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Faqala, sai manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce, la'alla rajulan yaqulu ma yaf'alu bi ahli. Akwai tsammanin fa a cikin maza akwai wanda yake fitowa ya bada labarin abin da yake faruwa tsakanin shi da iyalinsa. Wala alla imra'atan tukhbiru ma fa'alat ma zawjiha. Haka kuma akan samu daga cikin mata su yada abin da ke tsakanin su da maza. Fa qultu a faqalat Asma'u binti Yazid, Asma'u yar Yazid tace, i wallahi ya Rasulullah, tace tabbas haka na faruwa ya ma'aikin Allah, innahu la yaf'alna wa innahum la yaf'aluna, matan na yi, mazan ma na yi. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, yace fala taf'alu. Annabi yace to kar ku aikata haka. Mace ta tona wa mijinta asiri, namiji ya tona wa matarsa asiri. Yanzu kamar wani iskanci da ya fito dan tsakanin nan ba daɗewa, wai in za a raka ango sai a kwashi abokai su raka shi, ana bidiyo, suna batsa, suna iskanci a gaban amarya. Wani bidiyo da na gani wai alhamdulillahi wane Allah ya kawo shi ƙarshen istimna'i. Yanzu don Allah wannan ba iskanci ba ne? Haka su ma matan, akwai yarinya yau sassafe za ka ji tana kiran ƙawaye da labari, da labari, da labari, ai jiya da daddare da aka yi kaza, me aka yi? Annabi ya ce kada ku yi haka. Innama masalu zalika, misalin masu aikata haka, masalin shaytani laqiya shaytana, kamar dan iska ne haɗu da yar iska, fi tariqin, akan hanya, fa gashiyaha wan nasu yanzurun, ya kwanta ya sadu da ita, mutane na kallon su. Kun ga abin da ya faru a Zamfara wata shekara, bai fi shekara 2 ba ko 3 ko, a tasha fa wani ya ci abincin wata, ta ce kuɗi, ya ce ba zai bayar ba. Ta ce ina, ai kai ƙaramin ɗan iska ne, wallahi kuɗi na ba za su ci ba. Ya ce ake ma ƙaramar iska ce. Ta ce kai ne ƙaramin ɗan iska. Ya ce kin shirya? Ta ce na shirya. Ya ce tuɓe a izina. Ta ce bismillah. Cire hula, yana cirewa ta cire hijabi. Cire riga, ya cire, ita ma ta cire riganta. Cire singileti, ya cire, ta cire bureziya. Cire wando, ya cire, ta cire zani. Cire boxanka, ita ma ta tuba siket, ta tuba pant ɗinta. Ala ayunin nasu, a kasuwa, a tashar mota suka yi zina. Wai shi ya ce ita ƙaramar iska ce, ita ma ta ce shi ma ƙaramin ɗan iska ne. A Zamfara ake wannan abin da rana tsaka a tashar mota. To duk waɗannan bala'o'in da suke faruwa kuma sai Allah zuba mana ido, Allah bai sokar mana da masifa da balbalin bala'i ba. Ya tabbata a cikin Musnad as-Sahihu al-Mukhtasar bi naql al-adli an al-adl ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Muslim ibn Hajjaj Abu Hasan al-Qushairi an-Naisaburi. Imam Muslim ya mutu hijira na da shekara 261. Wato ya zo a cikin Sahih Muslim, babu tahrimu ifsha'i sirri, babun da ke haramta yada sirri mace ko kuma sirrin namiji ya yada sirrin matarsa. Ana Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, daga Abi Sa'id al-Khudri yardar Allah ta tabbata a gare shi, kale yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Annabi rama sallallahu alaihi wasallam yace inna min asharrin nasi manzilatan inda Allah yawm al-qiyama, mafi mummunan masauki a wurin Allah ran tashi al-qiyama, wanda masaukin sa yafi na Fir'auna da Hamana da Qaruna da Bukhutu Nasar da Quddaru da Daqayanusa da Abu Jahal da Abu Lahab muni ran tashin alkiyama. Masaukin ka yafi na Bush, yafi na George Bush, Tony Blair, Anthony Zilli Jastro, Sharon, Benjamin Netanyahu, Chinibik da Condoleezza Rice. Tsaya ka ji in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ar-rajulu yaqdi ila imra'atin, mutumin da ya je biya buƙata da matarsa, wa tuqdi ilayhi, ita ma ta biya buƙata da mijinta, summa yanshuru sirraha, yaje yana yada Wato sirrin matarsa, ko ba ta je tana yaɗa mai sirrin mijinta. Saboda haka 'yan uwa, wannan hani ne daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma daga Allah subhanahu wata'ala. Shine Allah yake cewa: wa kaifa ta'khudunahu, ta yaya za ku karɓa? Wa qad afdha ba'dukum ila ba'din, alhali sashen ku ya rungumi sashi. Mutum ne zai auri mace, ya zo ya cutar da ita, a zo a yi sulhu ɗaya, biyu, uku, a gaji a ce ya sake ta, ya ce su haɗu a kotu. In an je kotu, ya ce duk abin da ya kashe sai an biya shi, kuma ya loda mata ciki, ƙila ma sun haihu ko ma ba su haihu ba, ya karya mata budurcinta, kuma ya ce sai an biya shi wannan kuɗin da ka ansa, ka anshi masifa, ka anshi bala'i. Wa khazna minkum misaqan galiza, sun riƙe muku alƙawari wanda yake mai ƙarfi. Cikin abokanka sun zo neman ta, tace ba ta son su sai kai. Wani ya fi ka kuɗi, tace bai mata ba sai kai. Wani ya fi ka kyau, bai mata ba sai kai. Wani ya fi ka ilimi, tace bai mata ba sai kai. Amma ka zo ka walakanta ta. Allah maɗaukakin sarki ya kare mu.